To jama'a, ana ta ce ku ci, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wata ma na ji tana bidiyo an kama Murja, yan sojoji da bindigu da meye da meye. To duk dai zancen da kuke ta wannan rumors din ba haka ba ne, saboda ni garau ne kuma ni jiyau ne. Jiya muna tare da Murja tun ƙarfe 2 na rana muna yawo tare saboda wannan aikin biyar. Har gidanmu muka je na ɗauko jakata da Murja, muka fito, ta je gidansu ta ɗauko ta jakar. Daga nan muka ƙarasa gurin wacce take mata kitso, ta ƙarasa mata kitso. Daga nan muka je muka kama ɗaki a Tayar, za mu je mu kai kayan mu, ta kwaso kayanta. Sai kawai take ce min mu je Tahir, akwai wani saurayinta suna ta waya. To sai saurayin nan nata yi ko disappointing ɗinta ne ko menene, sai ran ta ya ɓaci. To muna sauka daga mota a cikin Tahir, tana fitowa, ni kuma ina ƙoƙarin fito mana da kayan mu. Kawai sai Murja take ce min ai sai na ga wasu kai samari sun zo sun yi kwabirin ɗinta suna tambayar ta menene. Ni na zaci ma samarinta ne haka. To wai ashe wai yan sanda ne. Sai suka fito da ID card ɗinsu suka ce wai su daga Bompai ne, an turo su za su yi arresting ɗin Murja. Sai na ce to, sai suka ce ta shiga motar. Sai ta ce ita ba za ta shiga motar su ba saboda da private mota suka zo. Sai ta ce ita ba za ta shiga ba, sai dai wata mata ne ta sa ta a motar ta, sai muka tafi, suka tafi can. Ni kuma na kula da kayan mu. To daga nan da muka bi ta sai muka tabbatar ashe kame ne aka yi, musamman kame ne tabbas kame ta aka yi. Kuma fa lillahi alhamdu da kuke ta wannan ce ku can, ban ga wani shafaffe da mai da ya fito ya ce ya kama Murja ba, babu shi. Wannan tunda kuka ga an kama Murja to isassu ne suka kama ta, ya isa ne, sun isa ne su kama ta. Duk a ƙawayenta ko a wani abu kun taɓa jin an ce an kama Murja ba? A kama Murja ba. Wasu da guntayen bakin sun fito an kama Murja ta ta ta. Ba ku kama Murja ba, kes ake yi ne, wannan kes ne da gwamnati sakamakon abin da Murja take. Tabbas Murja ta abin da bata kyauta ba ko wani abu shine dai maganar. Amma wani dai bai kama Murja ba. Da Allah ku dan zawai ku yi mind your business, ku je ku abin da yake gaban ku. Wani ma haka nan yana iya zuwa ya dan ba da kuɗin cin hanci a kama ka a ɗaure ka, bare kuma shugabannin ƙasa in suka ce suna neman ka, ya za ka yi? Na san wannan kamun tun dire har aka biyo mutane sai dai tracking din mu ake. To kun ga ko inda suka kama sun isa, amma kun fito ta wai da sojoji, to yan sanda ne kuma ba ma uniform a jikinsu, ko bindiga ba su zo da ita gurin kaman nan ba. Wai wannan nake yi ai bidiyo nake, wai ana cewa da sojoji. Ina sojoji? Wani shaka tafi ma yana iya zuwa ya sa a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin ƙasa su ce suna wannan ɗinka. Sabga ce fatan aka ce ana neman ka ba fa yanda za ka yi. In aka ce ana kama ka wallahi sai an kama ka. Ko wa'annan mutanen da suke wannan fashin a gari da wani abu ba ai wannan din kama su ba ne, amma aka kama gwamnati ba wanda ba za ta iya kes da shi ba. Lala mutane ku je ku yi abin da yake gaban ku. An ishe ni da tambaya da masu kira na a waya menene menene. To an kama Murja, tabbas an kama ta tana hannu, shine abin da na sani. Kuma isassu ne, ba wani shaka tafi ne ya kama Murja ba kamar yadda nake so in gaya muku. Kuma ta yi wa to shine kan kama Murja ma ka ce ka kama me a cikin ku da kuke wannan maganganun. Ko ba ku isa ku kama Murja ba, sai dai gwamnatin dai da ta kama ta. Amma kuma ta tsaya nan sakar kar da Allah ku je ku yi abin da yake gaban ku.
Me sunanki?
Murja Ibrahim.
Shekarunki nawa?
24.
A ina kike da zama?
Hotoro.
To akwai korafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin Musulunci da ke ƙaramar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi. Waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da ɗa'a, wanda kuma aka ba mu umarni mu bincike ki. An daɗe ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandan mu wato na ɓangaren binciken sirri wanda CSP Abdulkarim Abdullahi suka kamo ki yanzu ga ki. A me zaki ce game da wannan tuhuma da ake miki?
Eh to, maganar gaskiya na batun zage-zage da na yi shi, zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu ɗin na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko abin da ya sa na yi shi, akwai wanda a wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo, mun yi roƙo don Allah don Annabi a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru shiru, sai abu ya ƙara rikicewa, sai na ga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi na Rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ɗina, na fito an ta wannan zage-zagen a kai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hoto na ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hoto na ya ce na rasu sosai, mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai Murja wani ya yi posting a social media lokacin farkon fara TikTok ɗina ne. Ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna, to an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, baban mu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfaɗo. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin ƙalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Na yi alkawari in Allah yadda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Na yi wa mahaifina alkawarin haka.
Sauran maganganu da kike yi, wato kalamai da yake nuna rashin tarbiyya da na batsa, shi kuma waɗannan fa?
Kamar wanne kenan?
Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su, kike wasu abubuwa wanda ke kan kin san cewa ba daidai ba ne.
Eh to, kaman waƙoƙi da ake magana a kai na waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki war, na biyunsu ya saki cas. To ita wannan war ɗin da ya saki, sama da mutum wajen dubu nawa sun hau. Ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma cas ɗin wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saba doka ba, duwe yanda na ga mutane suna using wannan sound ɗin, ni ma na hau wannan sound ɗin.
Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko?
Eh to, gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka.
Na boko fa?
Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na daina.
To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su, kina ganin daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to, gaskiya duk mutum mai hankali akwai abin da idan kana yi tabbas zaka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. So amma duk mai bibiyar shafuka na yana kallo yana ganin cewa irin ina da interest na Allah ka kawo mana mafita akan mu daina wannan abubuwan da muke a social media, dan bana mantawa ko sati ɗaya ba a yi ba sanadiyar wannan rasuwan da aka yi mana na marigayi Kamal Aboki, na yi posting nake cewa ya Ubangiji, idan wata larura ce za ta zama sanadiyar shiryuwa ta ni Murja, duba da yanayin yadda na ga Kamal muna tare da shi duk dare ana rayuwa ya rasu, Allah ka ɗora mun wannan cutai.
Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwa da kika yi wanda tun da suka shiga kafafen wato sada zumunta na zamani za a ce kusan har abada suna nan, kuma ko girma kika yi kika aure kika haihu to ƴaƴanki da jikaninki duk za su gani. Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwan da kika yi a baya?
Eh to, gaskiya abubuwan da zan iya cewa shine akan ɓangaren zagi na yi alkawari na daina shi, shine daman babban ƙalubalen a rayuwa shine magana.
To sauran abubuwa na yaɗa bidiyo na batsa fa da makamantansu?
Gaskiya ni ba mace bace ba ma'abociyar irin yawan hawa waƙoƙin nan ma na batsa don
To yanzu za a ci gaba kenan koya abin yake?
Gaskiya ni tun kafin ma fa a kawo wannan martanin, tun a rasuwar da aka yi, kamar yadda na faɗa maka a baya akan mutuwar Kamal, na ce ko da a ce wata larura ce za ta same ni sanadiyar shiryuwa ta, Allah ka nuna min ita.
To a baya mun samu bayanai da rahotanni akan cewa kin ce ai 'yan sanda ma ba su isa su kama ki ba. Me wannan lafazi da mutane suke ta yawo da shi a gari?
Maganar Allah ƙarya ce, kuma hujjata bidiyoyi ne suke yawo a gari.
To yanzu me kike tunanin za mu yi tunani daga gare ki, misali in aka ce daga nan ko da an kai ki kotu nan gaba, me za mu yi tunanin za ki na posting nan gaba?
Abin da zan dinga posting shine gaskiya maganar Allah zan ƙara maimaita, babban ƙalubalen da nake fuskanta a social media shine zagi, kuma shi dama na yi alkawarin daina shi. In aka duba bidiyo na na baya da wata ɗaya ina yawan magana akan na daina zagi, hasali ma akwai wanda faɗa ya haɗo mu da shi a kwanan nan.
To kina ganin wannan kamun naki zai iya yin sanadiyar shiryuwarki kenan na wa'ancan abubuwan da mutane da yawa ko kuma ana ganin cewa ba daidai kike ba, kina abubuwan da yara ƙanana da mutanen da suke tasowa za su iya kwaikwaya, kuma ba abu ne mai kyau ba, wato a irin al'adar mu ta Hausawa da kuma addinin mu na Musulunci?
Eh to, na farko ni dai Murja Ba waƙa nake yi ba, bare in ce yara za su iya hawa sawun ɗin waƙata har tarbiyyarsu ta lalace. Magana shine akan zagi ne. Zagi kuma tun kafin a kai wannan na ƙara maimaitawa, ina yawan faɗi cewa ni maganar zagi na daina shi insha Allah, sabida yanda mahaifina ya nuna min.
Wani sa'in idan kina wasu abubuwan kika fito kina yi, sai aga cewa kamar ko dai kwakwalwar ce ta dan samu matsala ko wani abu. Akwai bakin iyaye ne ko wani abu makamancin haka?
Allah ka raba mu da bakin iyaye. Allah ka kare mu. Ina zaune da iyayena lafiya.
To ko magana kwakwalwar fa?
Kwakwalwa ta lafiya lau, kawai content ɗina ne a haka na social media.
Suna?
A sunana Barista Badamasi Suleiman Gandu.
Wannan ƙorafi da aka shigar ta hannun kotu, muna so mu ji bayani daga gare ka a matsayin ka na lauyan da yake wakiltar zauren malamai a nan jihar Kano.
To abin da yake akwai samarin lauyoyi masu kishi ga addinin Islama da tarbiyya Islamiyya, kasancewar wannan batsala da take yawa a social media wanda ya biyo bayan waƙoƙi na rashin mutunci da zage-zage, musamman wanda ita wadda aka kama Murja Ibrahim Kunya take yi. Muka kai ƙorafi ga kotu, kuma kotu ta ba da umarni da a zo a kama ta ko a kama su, a bincike ta ko a bincike su, sannan kuma a gurfanar da su a gaban kotu. To cikin ikon Allah jiya Allah ya ba da nasara an kama ta, kuma bincike yana nan yana yi. To don haka mu abin da muke yi farko shine muna yaba hukumar 'yan sanda bisa namijin ƙoƙari da suke wurin ba da gudunmawa wurin daƙile wannan batsalar. Da fatan za a yi abin da ya kamata na adalci kuma a maida ita kotu kamar yadda kotu ta yi umarni da a bincika a maida mata. Wannan shine.
Gafata malam, muna so mu ji suna da kuma wakilci.
Sunana Mu'azzam Suleiman Khalid, kuma na zo a wani ofishi na SIB, ina wakiltar zauren haɗin kan malamai na jihar Kano.
To akan me aka shigar da ƙorafi?
Abin da yake akwai shine a irin wato yanayin jaraba da muka samu kanmu a kai harkoki na social media yanzu, wato kafofin sada zumunta na zamani, TikTok. To an samu wata yarinya wata ke mai suna Murja wadda ta yi waɗansu maganganu da suke wato kai tsaye sun saɓawa tarbiyya ta addinin musulunci da kuma zamantakewar mu, abin da zai iya zama haɗari ga 'yan baya. Saboda haka muka ga cewar ya kamata hukuma ta shiga cikin wani lamari saboda ita ma 'yar mu ce. Muna fatan Allah da ikonsa ya sa ta gane kuskurenta ta dawo kan daidai.
Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na shafin TikTok ke gabatar da Inda Yaya Nura Akwai Labari. Hausawa na cewa in dai kere na yawo, zabo na yawo, ai wataran dole za a yi kacibis mugun gamo, haka dai zancen yake. Tsinannu da munafukai na ci gaba da nuna alhininsu, inda dai an riga da an kama uwarsu tinkiya uwar tumbele. Duk da dai al'umma da dama sun daɗe suna tofin ala tsina tsiyar ballaga zaban kaura. Su kuma sukan ce dama Allah ya kai damo ga harawa, ai ko bai ci ba wallahi ya ci ubansa. A ɗazu-ɗazun nan ne muka samu sanarwar cewa Allah ya ba wa 'yan sandan jihar Kano nasara wajen cafke uwar gijiyar tambaɗaɗɗen TikTok. Bisa wani yunkuri na haɗa taron gangamin sheke aya da aka shirya za a yi a jihar Kano. Rundunar 'yan sanda ta ce wannan sheke aya ba fa za a yi shi a cikin jihar Kano ba. Amma abin mamaki wasu da suke da hannu da shuni a cikin jihar Kano an ce sun fara tura wasiƙun a sake ta. Ko me hakan ke nufi? Ke duniya. Allah ya sa mu dace. Idan ba ku manta ba, su fofotu da ana can ana karɓar ikon Allah. Ita ma ta mu ta Kano fa, ita ma zuwa yanzu fa ta fahimci cewa Allah da girma yake. Kuma Annabi Isa ba faɗan Allah ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Mai sauraro, ya yi Nura ne har kullum ina kowa fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya insha Allahu Rabbi. Za mu ci gaba da bibiyar kes ɗin. Da zarar an ce mu ma za mu ce darajar Allah mabuwayi. Allah ya saka kowa da alkhairinsa.
To da safen nan aka kira ni ake gaya min cewa akwai wata Murja Kunya an kama ta, kuma ana buƙatar mu shiga domin a ga yadda za a fito da ita a matsayin mu na lauyoyi. To amma kuma sai nake tunawa cewa kamar wata 2 da ya wuce bayan na buɗe account ɗina na TikTok, Jama'a da yawa sun ja hankali na cewa suna maraba da shigowar mu TikTok, amma da Allah suna bani shawara kada wani abu ya saka in yi magana akan Murja Kunya ko in shiga cikin harkokinta. Tunda an san muna yin magana akan public commentary da abubuwa suke faruwa yau da gobe, to shi ne suke ganin cewa ya kamata mu kiyaye mutuncin mu kada mu shiga cikin harkokinta. To wannan sai ya ja hankali na akan cewa to bara in shiga in ga wace ce ita ko me take yi. Da na shiga sai na ga abubuwa take yi na barkwanci a mafi yawancin lokuta, amma kuma takan iya tunzura wani lokaci ta yi zage-zage, ta yi ashariya, ta ɗauko hotunan mutane ta saka, ta yi zage-zage, ta ce wani ma ba ɗan halak ba ne ko wani shege ne ko abubuwa irin waɗannan kala-kala. Ko a ce za a kama mutum ko a tura 'yan daba su kama mutum ko su yi kaza ko su yi kaza. Na kula cewa a mafi yawancin lokuta taɓa ta ake yi, sai kuma ita ma za ta yi wannan abubuwa. To duk da haka wannan ba mafita ba ce. Duk wanda suka yi mata wasu abubuwa ba su kyauta mata ba, magana adalci a yi. Amma ita ma abubuwan da take yi ɗin kuma bata kyauta ba. Kuma an ce two wrongs cannot make a right. Laifuffuka biyu ba sa zama daidai. Sannan kuma babu self help. Idan an zage ki ko kuma wani mutum ya miki wa'azi ko kuma wani mutum ya yi miki wani abu a fili, ba yana nufin ki ɗauko hotonsa ki saka ki ta zage-zage ba kenan kuma. Saboda haka abubuwan da take yi ɗin da wanda ake yi mata ɗin duka ba daidai ba ne. Jama'a su fahimci duka wannan abubuwan, because in ba mu daina wannan abubuwan ba, mun fahimci dokokin nan, za mu yi ta jefa kanmu a cikin abubuwa da muke ganin ba laifi ba ne ba a zahiri, amma kuma laifuffuka ne a dokance. Misali, idan muka ɗauki dokar da ake kiranta Cyber Crimes Act 2015 ko kuma 2011 ne ma. A wannan doka da aka yi, an faɗi cewa akwai abubuwa da ake kiransa cyber bullying, akwai cyber stalking da sauran laifuffuka da suka shafi incitement da wasu suka shafi defamation da sauransu. Laifuffuka ne wanda manyan laifuffuka ne, kuma zaka ji hukuncinsu miliyoyin kuɗi ne na tara ko kuma zaman gidan yari mai tsawo. Kamar ka ɗauki hoton mutum ka saka ka ringa zage-zage, ko kuma ka ce ai mutum ya yi kaza, ko kuma ka yi duk wani abu da ka bakanta wa mutum, duka ba daidai ba ne wannan. Saboda haka mu kiyaye da shiga cikin mutuncin junanmu a cikin wannan manhaja ta TikTok. In ba haka ba wallahi za a yi ta kakkama mutane. Na biyu, mu fahimci cewa akwai shari'ar musulunci har yanzu a jihar Kano da sauran jihohin Arewa gabaki ɗaya. Saboda haka idan mutum ya abubuwa na rashin tarbiyya ko na baɗala ko na bayyana wani abu na saɓo, yanzu kenan ya ba wa 'yan sanda har yanzu da masu kama shi ko su ko 'yan Hisba. Saboda haka jama'a, mu san yadda mu yi amfani da wannan abubuwan domin kada mu jefa kanmu cikin abubuwan da za su zo mu shiga mu zama mun yi da na sani. Saboda haka kira ni wannan ga duka sauran jama'a masu ɗauko hotunan mutane suna zage-zage da sauransu domin a kiyaye, kuma wannan shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne ɗin nan dai naku Ibrahim Pablos G mazan jiya. A wayansu comment na ga ake ta min a TikTok da WhatsApp, ana ta ce min wai na sa an kama Murja a Kano akan birthday ɗinta. Wallahi tallahi ni ban sani ba. 'Yan sandan da suka kama Murja, wato ina nufin police kenan, ni ban san sun kama ta ba. Hasili ni dai na fito ne na ce wannan Murjar karki birthday ɗin nan, duba da wannan marigayin da ya rasu Kamal Aboki dan eriyan ku ne, shi yasa na ce dan Allah kake birthday ɗin nan. Dan kama ki da aka yi ni ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Mutanen da kuke min comment akan cewa an kama Murja, ni ban sani ba. Ku bar ni in huta dan Allah da abin da yake damuna. Ni wannan yarinyan na fita sabgarta tunda ba ta jin magana, ba ta jin magana. Amma kwanakin baya ta fito ta ce ta shiryu. Ni ba ruwana da ita, ni ban san an kama ta ba wallahi. Dan Allah ku daina min comment. Sannan dan Allah ina roƙon ku 'yan sandan nan, ku taimaka ku tausaya ma wannan yarinyan, ku duba daga area da take, ita ba kowa bace ita. Sannan ita ku dai ɗaga mata kafa dan Allah, ba sai na ci wani abu ba. Dan Allah ku yi haƙuri ku sassauta mata wannan beddan, a dai soke shi. Mu ba ma so a yi beddan, a soke dan Allah. Nagode. Daga ni naku Ibrahim Pablos D mazan jiya ne eh mana.
To jama'a, ana ta ce ku ci, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wata ma na ji tana bidiyo an kama Murja, yan sojoji da bindigu da miye da miye. To duk dai zancen da kuke ta wannan rumors din ba haka ba ne, saboda ni garau ne kuma ni jiyau ne. Jiya muna tare da Murja tun ƙarfe 2 na rana muna yawo tare saboda wannan aikin biyar. Har gidanmu muka je na ɗauko jakata da Murja, muka fito, ta je gidansu ta ɗauko ta jakar. Daga nan muka ƙarasa gurin wacce take mata kitso, ta ƙarasa mata kitso. Daga nan muka je muka kama ɗaki a Tayar, za mu je mu kai kayan mu, ta kwaso kayanta. Sai kawai take ce min mu je Tahir, akwai wani saurayinta suna ta waya. To sai saurayin nan nata yi ko disappointing ɗinta ne ko menene, sai ran ta ya ɓaci. To muna sauka daga mota a cikin Tahir, tana fitowa, ni kuma ina ƙoƙarin fito mana da kayan mu. Kawai sai Murja take ce min ai sai na ga wasu kai samari sun zo sun yi kwabirin ɗinta suna tambayar ta menene. Ni na zaci ma samarinta ne haka.
To wai ashe wai 'yan sanda ne, sai suka fito da ID card ɗin, suka ce wai su daga Bompai ne, an turo su za su yi arresting ɗin Murja. Sai na ce to, sai suka ce ta shiga motar, sai ta ce ita ba za ta shiga motar su ba saboda da private mota suka zo. Sai ta ce ita ba za ta shiga ba, sai dai wata mata ne ta sa ta a motar ta, sai muka tafi, suka tafi can. Ni kuma na kula da kayan mu. To daga nan da muka bi ta, sai muka tabbatar ashe kame ne aka yi, musamman kame ne tabbas kame ta aka yi. Kuma fa lillahi alhamdu da kuke ta wannan ce ku can, ban ga wani shafaffe da mai da ya fito ya ce ya kama Murja ba, babu shi. Wannan tunda kuka ga an kama Murja, to isassu ne suka kama ta, ya isa ne, sun isa ne su kama ta. Duk a ƙawayenta ko a wani abu kun taɓa jin an ce an kama Murja ba? A kama Murja ba. Wasu da guntayen bakin sun fito an kama Murja ta ta ta. Ba ku kama Murja ba, kes ake yi ne, wannan kes ne da gwamnati sakamakon abin da Murja take. Tabbas Murja ta abin da bata kyauta ba ko wani abu, shine dai magana. Amma wani dai bai kama Murja ba. Da Allah ku dan zawai ku yi mind your business, ku je ku abin da yake gaban ku. Wani ma haka nan yana iya zuwa ya dan ba da kuɗin cin hanci a kama ka a ɗaure ka, bare kuma shugabannin ƙasa in suka ce suna neman ka, ya za ka yi? Na san wannan kamun tun dire har aka biyo mutane, sai dai tracking din mu ake. To kun ga ko inda suka kama sun isa, amma kun fito ta wai da sojoji, to yan sanda ne kuma ba ma uniform a jikinsu, ko bindiga ba su zo da ita gurin kaman nan ba. Wai wannan nake yi ai bidiyo nake, wai ana cewa da sojoji, ina sojoji? Wani shaka tafi ma yana iya zuwa ya sa a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin ƙasa su ce suna wannan ɗinka. Sabga ce fatan aka ce ana neman ka ba fa yanda za ka yi, in aka ce ana kaman ka wallahi sai an kama ka. Ko wa'annan mutanen da suke wannan fashin a gari da wani abu ba ai wannan din kama su ba ne, amma aka kama gwamnati ba wanda ba za ta iya kes da shi ba. Lala mutane ku je ku yi abin da yake gaban ku. An ishe ni da tambaya da masu kira na a waya, menene menene. To an kama Murja, tabbas an kama ta tana hannu, shine abin da na sani. Kuma isassu ne, ba wani shaka tafi ne ya kama Murja ba kamar yadda nake so in gaya muku. Kuma ta yi wa to shine ka kama Murja ma ka ce ka kama me a cikin ku da kuke wannan maganganun. Ko ba ku isa ku kama Murja ba, sai dai gwamnatin dai da ta kama ta. Amma kuma ta tsaya nan sakar kar da ku je ku yi abin da yake gaban ku.
Me sunanki?
Murja Ibrahim.
Ya faga Murjas a hannu. SP Kiyawa yana mata jama'a assalamu alaikum.
Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su kike wasu abubuwa wanda ke kan kin san cewa ba daidai ba ne.
To ita wannan warɗin da ya saki sama da mutum wajen dubu nawa sun hau, ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma test ɗin wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saɓa doka ba.
War chance Murja ta shiga hannu.
Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko?
Eh to gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka.
Iye, a ƙwarai kuwa kin yi sauka daga waro zuwa cas ba.
Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na daina.
To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su, kina ganin daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to gaskiya duk mutum mai hankali akwai abin da idan kana yi tabbas zaka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba.
To Murja 'yar ƙasa ta gari, muna fatan Allah ya shirye ki ya shirye 'yan baya. Allah kuma ya sa hakan ya zama silar shiryar ki kamar yadda kika faɗa cewa ko mata halin ƙaƙa Allah ka miki shirya.